Labaran barka da asuba.
Majalisar Dokoki ta ƙasa ta ƙara tsaurara matakan tsaro a kusa da ofishin shugaban majalisar da Gwamnan jihar Akwa Ibom ya rushe dukkanin kwamitocin gudanarwa na hukumomin gwamnati a jihar baki ɗaya. Kwamitin ladabtarwa na ƙungiyar lauyoyi yanke hukunci kan ƙorafin da aka shigar a kan tsohon shugaban kotun ɗara ma'aikata ta ƙasa Ɗanladi Umar. Sannan a ƙetare, jami'an 'yan sanda a Burtaniya bayyana sunan Jihad Al-Shami a matsayin wanda ya kai hari kan wata majami'ar Yahudawa da ke birnin Manchester. Salamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Juma'a, Haji babban rana. 11 ga watan Rabi'u Thani 1447 bayan hijira. Tafiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina. 3 kenan ga watan 10 na shekara 2025 miladiya. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Babban dogarin Majalisar Dokoki ta ƙasa Etido Ekpo ya sanar da wasu sabbin matakan tsaro a ofishin shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio. A cikin wata takarda da aka sanya wa hannu a jiya 2 ga watan Oktoba, Mr. Ekpo ya bayyana cewa zauren White House lobby da ke kai mutum zuwa ofishin shugaban Majalisar Dattawa daga yanzu zai kasance wurin da sanatoci da 'yan majalisar wakilai masu son ganin shugaban za su riƙa zama a cikinsa kafin yin wata ganawa. Ya kara da cewa daga yanzu an hana dukkanin wasu hadimai da masu taimakawa sanatoci da 'yan majalisar wakilai zuwa wannan zaure ko bi ta wajen. Ekpo, wanda tsohon Brigadier Janar ne, ya ce an ɗauki wannan matakin ne domin tabbatar da inganta yanayin tsaro wajen gudanar da ayyukan majalisa.
To nan kuma sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP na ƙasa Debo Ologunagba ya bayyana dalilan da ya sa jam'iyyar ta sauke shugabannin ta jihar Akwa Ibom. A ranar Talata ne shugabancin jam'iyyar PDP ya rusa shugabancin ta a jihar domin kare muradun jam'iyyar da kuma tabbatar da daidaito ta da yin aiki da umarnin uwar jam'iyyar ta ƙasa. A wata sanarwa da jam'iyyar ta fito ranar Talata, ta naɗa kwamitin riƙon ƙwarya ƙarƙashin jagorancin Igwa Imorin a jihar. Yayin da yake jawabi a gidan talabijin a ranar Alhamis, Ologunagba ya yi zargin cewa shugabannin da aka sauke sun kasance a aljihun gwamnan jihar Akwa Ibom Umo Eno, wanda ya sauka ko kuma ya sauke sheƙa zuwa jam'iyyar APC.
A nan kuma gwamna Umo Eno na jihar Akwa Ibom ya rusa dukkanin wasu kwamitocin gudanarwa da waɗanda ba na gudanarwa ba na hukumomi da ma'aikatan gwamnati a jihar. Sakataren gwamnatin jihar Enobong Uwah shine sanar da matakin rushe kwamitocin a jiya Alhamis a birnin Uyo, inda ya bayyana cewa gwamnan ya yi hakan ne bisa ikon da doka ta bashi ƙarƙashin sashi na 6 na dokar kafa kwamitocin dindindin a shekarar 2023. Sakataren gwamnatin jihar ya ce matakin ya fara aiki ne nan take tare da umartar shugabannin kwamitoci da aka rusa su miƙa dukkanin kayan gwamnati da ke hannunsu ga babban jami'in gwamnati da ke wuraren ayyukansu.
To a dai cikin labaran na barka da asuba, kwamitin ladabtar da lauyoyi ya sanya ranar 15 ga watan Oktoba domin yanke hukunci akan karar da aka shigar kan tsohon shugaban kotun ɗa'ar ma'aikata ta ƙasa CCT Ɗanladi Umar bisa zarginsa da dukan wani mai gadi a Abuja. Tsohon mataimakin shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa John Afofifo Martins shine shigar da ƙorafin, yana mai cewa halin da Ɗanladi Umar ya nuna shekarar 2021 ba bai dace da lauyoyi ba. A wani bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta watan Maris ɗin shekarar 2021, an hango Ɗanladi Umar yana dukan mai gadin kafin daga bisani jami'an 'yan sanda su shawo kan sata da raka shi zuwa cikin motarsa. Sai da a lokacin da yake kare kansa, tsohon mai magana da yawunsa a wancan lokaci Ibrahim Alhassan ya ce mai gadin ya nuna rashin dattaku ne saboda yunkurin hana tsohon shugaban kotun ɗara ma'aikata ajiye motarsa a wani wuri ba tare da bayyana wata cikakkiyar hujja akan yin haka ba.
Ofishin hukumar kwastam na jihar Kano ya damƙa wasu miyagun ƙwayoyi da ya kama ga hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kano. Kwantarolan hukumar ta kwastam mai kula da Kano da Jigawa Dalhatu Abubakar shine ya bayyana hakan yayin wani taron manema labarai da aka yi a ranar Alhamis, inda ya ce jami'ansa sun cafke sama da ƙwayoyi 261,000 na ƙwayar pregabalin da ƙwayar tramadol guda 228,000 da aka ɓoye cikin jakuna akan titin Kano zuwa Daura. Abubakar ya bayyana cewa tuni kama waɗanda ake zargi, inda suka yi ƙoƙarin ba jami'an kwastam cin hanci ta sama da naira 450,000.
Ƙwaya an ɓoye ta a cikin mota jeep ta alfarma An sa su cikin buhuhuwa, kuma adadinsu ya kama katin 35 na wayannan ƙwayoyin. Daga cikin abubuwan da za mu hannunta ma abokan aikinmu akwai saurayi wanda aka kama da kayan da kuma su ƙwayoyin da aka kama ₦455,500, wanda a lokacin da aka kama shi ya ba ma'aikata cin hanci, da kuma wuƙa wadda aka gani tattare tare da shi a cikin.
Haka zalika ya bayyana cewa yayin da yake karɓar miyagun ƙwayoyi, mataimakin shugaban hukumar NDLEA reshen jihar Kano, Muhammad Usman Mai Aduwa, ya tabbatar da cewa bincike zai fara nan take tare da alkawarin ƙara haɗin gwiwa da sauran hukumomin tsaro wajen yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi.
Wannan abubuwan da ya lissafa ga sunan mun yi taking over. Saboda haka abin da ya rage mana, za mu je mu ƙara zurfafa bincike mu gano tushen ainihin asalin masu waɗannan miyagun ɗabi'u.
Ta da cikin labaran na Barka da Asuba, ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta ƙasa na da a taƙaice ta ce sama da kashi 35 cikin 100 na yara 'yan ƙasa da shekaru 5 a Najeriya na fama da matsalar rashin abinci mai gina jiki, abu na ta bayyana a matsayin babban ƙalubale ga lafiyar jama'a. A wani saƙo da ta wallafa a shafinta na X ranar Alhamis, ƙungiyar ta ce rashin abinci mai gina jiki na taka rawa wajen janyo mace-macen yara a ƙasar nan, kasancewa na shafar ci gaban ƙwaƙwalwa da rage garkuwar jiki da kuma rage yawan samun ci gaban jiki na tsawon lokaci. Domin magance wannan matsala, ƙungiyar tana ta jero matakan da ya kamata a ɗauka, ciki har da samar da gyaɗar yara da ake amfani da ita wajen magance cutar tamowa da kuma ba da shawara kan yadda ake ciyar da jarirai da ƙananan yara. Ƙungiyar ta yi kira da ƙara ƙaimi daga ɓangaren gwamnati tare da wayar da kan jama'a domin magance tushen matsalar da kuma inganta lafiyar yara a faɗin Najeriya.
Wata majalisar sarakunan gargajiya a ƙaramar hukumar Ife ta Arewa da ke jihar Osun ta baiwa Abdulrashid Akambi, Oluwo na Iwo, wa'adin kwana 21 da ya janye zargin da ya yi wa Oni na Ife, Adeyeye Ogunwusi. Rigimadi ta barke ne a ranar Talata lokacin da Akambi ya fito fili ya zargi Oni da shirya wata makarkashiya bayan ya ce ya haɗa shi da wata mata da ya taɓa zama da ita a matsayin matarsa tsawon shekaru 3. Haka kuma ya zargi Oni da cewar ya haɗa kai da tsohuwar matarsa domin saka masa guba cikin abinci domin halaka shi. To sai dai a martanin da sarakunan gargajiya suka fitar a ranar Alhamis cikin wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan wata 2 ga watan Oktoba, sun Allah wadai da zarge-zargen na Olu. Majalisar dai ta ce dole ne akan biya janye kalaman nasa ko kuma a kai shi ƙara gaban 'yan sanda cikin kwanaki 21.
To shi kuwa ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a Lagos a zaɓen 2023, Abdulaziz Adediran, ya ce zai sake neman kujera a zaɓen 2027, ya kuma alkawarin goyon bayan duk wani ɗan takara da ya samu nasara, ciki da Seyi Tinubu, ɗan shugaban ƙasa Bola Tinubu, idan har jam'iyyar APC ta tsaye da shi a matsayin ɗan takarata. Adediran, wanda aka yi sani da Jando, ya bayyana haka ne a wata tattaunawa da aka yi da shi a wani gidan talabijin a ranar Alhamis, inda ya kara da cewa dukkanin masu neman takarar za su yi aiki tare da wanda jam'iyyar ta tsayar. A baya dai ana tara ɗin cewa Seyi Tinubu na da niyyar yin takarar gwamna a Lagos, sai dai har yanzu ya fito fili ya bayyana muradun nasa ba.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga mita 93.1 Arewa Radio, tashar Hausa Zalla a daga ce mu.
Kai jama'a, a ce mutum ya rayu har zuwa lokacin da ya kusa barin aiki, duk da 'yan kunga-kungar da mutum yake yi, a ce har yanzu ba shi da matsuguni. Kai, inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un. Me ya zafi haka? Me ya faru? Ko rashi aka yi ne?
Wallahi babu ɗaya. Takaicin rashin mallakar matsuguni shine har yanzu yake tayar min da hankali.
Ai kaga irinta tun ba yau ba, idan na baka shawara baka ɗauka.
Kamar ya bana ɗauka? To yanzu dai menene mafita?
Ni ko nake da mafita, domin ina alfahari da kamfanin Masala Homes Shakka babu, ina ma'aikata ƙanana da sauran jama'a masu sha'awar siyan fili don ginawa ko siyan gidaje don masu neman zaman haya ko yin kasuwanci ko kuma don yin sadakatul jariya.
and Development Limited.
Muna yi muku albishir da gabatar muku da yan halak masu halarci ga kuma amana da yin kyakkyawar rangwame a kasuwancinsu, wato kamfanin hada-hadar gidaje, gina su da cinikayyar filaye da kuma fasaha wanda aka fi sani da Masala Homes and Development Domin tabbatar da wannan batu don samun wannan tagomashin alkhairi da huce takaicin rayuwa, sai ku kasance a ofishin kamfanin Masala Homes and Development da ke 3 Hadiza House, kan titin Zaria, daura da Ummi Plaza a jihar Kano Dabo, Nigeria.
Limited. Limited
Masala Homes and Development Amintattu a harkar filaye da gidaje.
Limited.
Arewa Rediyo. Faɗi ra'ayinka.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa. A ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga, miƙo min mukulli na ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Arewa Radio, faɗi ra'ayinka.
Madalla mai sauraro, bar kama da dawa, yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Jami'an 'yan sanda sun bayyana sunan mutumin da ya kai hari a wata majami'ar Yahudawa da ke birnin Manchester a jiya Alhamis, wanda ya sanadin mutuwar mutane biyu da jikata wasu guda uku da sunan Jihad Al-Shami. 'Yan sanda sun ce Al-Shami ɗan asalin Syria mai shekaru 35 amma ɗan ƙasar Birtaniya ya tuka motarsa kan dandazon masu bauta, sannan ya fara kaiwa wasu masu kallo hari da wuƙa kafin 'yan sanda su harbe shi har lahira a wurin. Rundunar 'yan sandan Manchester ta ce an kama wasu mutane uku a ci gaba da bincike tare da bayyana lamarin a matsayin harin ta'addanci. Firaminista Sir Keir Starmer ya yi tir da kai harin wanda ya faru ranar Yom Kippur, wadda ita ce ranar mafi tsarki a kalandar Yahudawa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Bankin Najeriya CBN ya ce daga watan Disamba zai karɓi ragamar sa ido kai tsaye kan tsarin kasuwanci da biyan kuɗin hannayen jari a Najeriya. Wannan mataki a cewar bankin na cikin shirin gyare-gyare da yake aiwatarwa domin tabbatar da kamanta gaskiya da kuma tsaurara sa ido kan harkokin tafiyar da kasuwanci a Najeriya. A wata sanarwa mai ɗauke da kwanan wata 29 ga watan Satumba wadda Oke Omeno, mukaddashin daraktan sashen kasuwanci na bankin, ya sanya wa hannu, ta bayyana cewa matakin zai taimaka wajen ƙarfafa kasuwar hannayen jari da bunƙasa arzikin ƙasa. Sauyin tsarin zai ba wa CBN damar ɗaukar hakin saka ido kan duk wata hada-hadar kuɗi da sunan kasuwanci ko kuma hannayen jari.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Kylian Mbappe ya kafa tarihin zama dan wasa da ya fi cin ƙwallo cikin sauri, inda ya zira kwallaye 60 a tarihin gasar zakarun Turai ta UEFA, inda ya zarce tsohon tauraron ƙungiyar Cristiano Ronaldo. Jagoran 'yan wasan ƙasar Faransa mai shekara 26 ya cimma wannan bajintar ne bayan da ya zira kwallaye uku a wasan da Real Madrid ta doke Kairat a wannan makon.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
Rana mai kamar ta 3 ga watan Oktoban 1960 aka kaddamar da Majalisar Dokoki ta farko a Najeriya bayan samun 'yancin kai, inda Gimbiya Alexandra ta Kent ta jagoranci buɗe zaman majalisar na farko. Hakan ya biyo bayan jerin gwanon jami'an gwamnati da aka yi birnin Iko da kuma ziyarar da ta kai birnin Badunta da ayyana fara gasar wasanni ta yammacin Afirka da Firaministan farko a Najeriya Abubakar Tafawa Balewa ya yi. Rankatakaf labaran barka da asuba sun kammala, sai dai ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar Majalisar Dokoki ta ƙasa ta ƙara tsaurara matakan tsaro a kusa da ofishin shugaban Majalisar Dattawa. Gwamnan jihar Akwa Ibom ya rushe dukkanin kwamitocin gudanarwa na hukumomin gwamnati a jihar. Kwamitin ladabtarwa na ƙungiyar lauyoyi zai yanke hukunci kan korafin da aka shigar akan tsohon shugaban kotun ɗara ma'aikata ta ƙasa Ɗanladi Umar. Daga ƙetare kuwa, jami'an 'yan sanda a Birtaniya sun bayyana sunan Jihad Al-Shami a matsayin wanda ya kai hari kan wata majami'ar Yahudawa da ke birnin Manchester.
Tun kaya bai zo ba ake neman masa gammo. Tun kaya bai zo ba ake neman masa gammo, kar maganar kenan wannan rana. Sandra ce ta shirya su, suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.